Mutum mai amana shine mutum. Da zarar aka ce mutum ba shi da amana, to ba mutum, nobody, in ji Bature. Shi amana ita ce mutum. Ka zama mai amana da gaskiya da riƙon amana, ka gama. Eh, wannan wata baiwar Allah ce fa wadda take ƙasar Nijar a Maraɗi, a garin Maraɗi. Eh, amma ta ce ba sai an kira suna ba. Eh, ta ce ba an kira suna ba. Kawai dai shi asiri ne wanda nake buƙatar duk wani wanda yake da wani shakku akan aikin tasarrafi ya daina daga yau. Eh, to assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Muna yi wa farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba, muna yi wa kowa da kowa fatan alkhairi, musamman mutanen mabiyan mu, jama'a mu masu albarka na faɗin duniya wanda suke bibiyan nan shafi na farin jini mai tarin albarka, to ɗan gatan Malam TV. Muna ɗauke da asirin tasarrafi wanda muka fitarwa da wata baiwar Allah da ke ƙasar Nijar Maraɗi nan take a cikin sauƙi. Muka fitar mata da adadin miliyan 70 na sefa. Muka fitar mata da adadin miliyan 70 ne na sefa. Miliyan 70 ne har da ma wani abu, dan dai wani abun ne ban riƙe ba, amma miliyan 70 cif cif akwai ta wanda muka fitar, wanda muka gabatar nan take a cikin sauƙi. Baiwar Allah ce wadda ta ce tana yawan ganin bidiyon mu a YouTube, yadda muke bayanai da muke taimako kuma yadda muke ƙoƙari akan gabatar da aiki na tasarrufi. Shine ta ga cewa za ta ɗauki lambar mu ta yi mana magana a WhatsApp. Abin da takan ɗauke shi ne kamar da wasa da wasa, ya gashi bayan ta mallaki dukiya shine ta fi kowa farin ciki, tana godiya ga Ubangiji, tana Annabi salati, tana farin ciki, tana godiya. Ba abin da ya kai hakan farin ciki da daɗi. Illa irin idan kana da buƙata ka zo a magance maka wannan matsala, a gaya Allah ya magance maka ita nan take cikin sauƙi. Shine fatan taimakawa al'umma tun da rai, shine fatan. Ko addu'o'in nan waɗanda ake samu ba wai wasa ba ne. Mutum ya ce maka na gode, Allah ya saka da alkhairi, babban abu ne wanda yake yana da matuƙar tasiri a cikin rayuwa. Balantana mutum ka yi maka fitar da shi daga cikin wani ƙangi ko kuma wani rashin kuɗi ko kuma wata matsala ko kuma yana buƙatan wani abu, ka magance masa wannan buƙatan, ya farin ciki duk sanda ya tuna da kai. Hakan shine abin kwatance a gare ka. Eh, shi ka yi wa mutum abu ya ji daɗi, farin ciki, farin cikin nan da zai yi, to kai ma Allah zai faranta maka rayuwarka. Insha Allah. To dai muna ma kowa da kowa fatan alkhairi, musamman mutanen mu, jama'a mu na faɗin duniya kamar irin su Nijar, Libya, kamar Chad da wani ƙasar South Afirka, Burkina Faso, Algeria, Nigeria, Tanzania, Saudi Arabia, Cote d'Ivoire, Kenya da sauran ƙasashe da sauran al'umman mu mabiyan mu na faɗin duniya. To dai muna ma kowa da kowa fatan alkhairi. Insha Allah idan ya ka fara kallon bidiyon mu, ka daure ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sake sabon asiri ku daga samu kai tsaye wannan shafi na farin jini mai tarin albarka, to ɗan gatan Malam TV. Wannan asiri ne mujarrabi wanda muka gabatar da shi a jiya 30 ga Nuwamba. Yau muna mun waye gari Litinin, rana mai albarka, ranar da aka haifi shugaban halittu sallallahu alaihi wasallam, yau Litinin. To muna ma kowa da fatan alkhairi. Za a ɗaukan nan ba mana magana nan take insha.